Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanan labaran duniyar. Faransawa na ci gaba da kaɗa ƙuri'a a zagayen farko na zaɓen shugabancin ƙasar su, inda 'yan takara 12 ke fafatawa, ciki har da shugaba mai ci Emmanuel Macron. Masu ba da agaji na ƙasa da ƙasa sun yi alƙawarin taimakawa ƙasashen Sahel da na tafkin Chadi da kusan dala biliyan 2 domin kawar da yunwa. Masu zanga-zanga a Tunisia kuwa bijirewa 'yan sandan kwantar da tarzoma suka yi, inda suka gudanar da zanga-zangar yin Allah wadai da shugaban ƙasar Kais Sa'id. Faransawa na ci gaba da kaɗa ƙuri'a a zagayen farko na zaɓen shugabancin ƙasar, inda 'yan takara 12 ke fafatawa, cikinsu kuwa har da shugaba mai ci Emmanuel Macron, wanda ake sa ran za a yi kankankan tsakaninsa da jagorar 'yan adawa Marine Le Pen. Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun yi gargaɗin cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ka iya tasiri kan sakamakon zaɓen na shugabancin Faransa, la'akari da cewar ana kaɗa ƙuri'un ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin dakarun Rasha da na Ukraine ɗin da ke ƙoƙarin kare kansu, yaƙin da shugaba Emmanuel Macron ya yi ƙoƙarin sulhuntawa. Tuna dai wasu yankunan Faransa na ƙetare da suka wato suka kaɗa nasu ƙuri'un tun a ranar Asabar, la'akari da bambancin lokaci. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na hasashen cewa shugaba Macron ne zai zama kan gaba a zagayen farko na zaɓen da aka yi, yayin da kuma zai kara da Marine Le Pen a zagaye na biyu a ranar 24 ga watan Afrilu. Babban mai gabatar da kara a ƙasar Ukraine, Irina Venediktova, ta ce an gano gawarwakin mutane 1,222 a yankin da ke kusa da babban birnin ƙasar, wato Kiev. Venediktova ta bayyana gano ɗimbin gawarwakin ne yayin wata hira da ta yi da kafar watsa labarai ta Sky News a Birtaniya. Gobe Litinin ake sa ran za a zaɓi sabon firaminista a Pakistan, bayan da a jiya Asabar Majalisar Dokokin ƙasar ta kori tsohon firaminista Imran Khan, wanda ya sha kayi a zaɓen yankan ƙauna ga gwamnatinsa da ya gudana. Ana sa ran shugaban jam'iyyar PMLN mai kishin Islama Shehbaz Sharif ne zai maye gurbin Imran Khan, wanda tuni aka naɗa shi kan mukamin na firaminista bisa riƙon ƙwarya. Shehbaz Sharif ɗan uwa ne ga tsohon firaministan Pakistan Nawaz Sharif.
RFI.
Ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Ƙungiyoyin ba da agaji na duniya sun yi alƙawarin taimakawa ƙasashen Sahel da waɗanda ke kewaye da tafkin Chadi da kuɗin da ya kai kusan dala biliyan 2 domin shawo kan yunwar da ta addabi yankunan nasu. Gidauniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar ta nuna cewar ƙungiyar ƙasashen Turai EU za ta ba da gudunmawar euro miliyan 240, bayan wasu euro miliyan 654 da ta ce ta ware domin bunƙasa yankin. Sai kuma ƙasar Faransa da ta yi alƙawarin ba da euro miliyan 166 na abinci a cikin wannan shekara. Ƙasashen da ake sa ran za su ci gajiyar taimakon sun haɗa da Burkina Faso da Kamaru da Chadi, Mali da Murtaniya da Nijar da kuma Najeriya, wanda tashe-tashen hankula da kuma ƙarancin ruwan sama suka hana aikin noma da samar da abinci. 'Yan bindiga sun saki wasu mambobin cocin Roman Katolika 33 da suka sace a yankin 'yan awaren Kamaru da ke kudu maso yammacin ƙasar. An dai sace mutanen ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda 'yan bindigar suka iza ƙeyarsu zuwa cikin wani daji da ke kusa da garin Mamfe, kafin daga bisani a sako su a Juma'ar da ta gabata, kamar yadda ƙungiyar limaman jami'an Roman Katolika a ƙasar ta Kamaru ta sanar a yau. Dakarar rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa sun kashe wasu mayaƙa 18 da ake kyautata zaton cewa 'yan ƙungiyar ISWAP ne a yankin tafkin Chadi. Rundunar da a takaici ake kira da MNJTF ta ƙunshi sojoji daga Najeriya da Nijar da kuma Kamaru. Bayanai sun ce dakarun haɗin gwiwar sun halaka 'yan ta'addan ne tun a ranar 3 ga watan nan na Afrilu, bayan hare-haren da suka kaddamar kansu tsawon mako guda a yankuna da dama, cikinsu har da Malam Fatori da Gashigar da kuma Talata Ngam. Rasha ta daƙile buƙatar kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da neman gudanar da bincike mai zaman kansa kan zargin da ake yi wa sojojin Mali na kashe ɗaruruwan fararen hula da sunan yaƙi da 'yan ta'adda. A ranar 1 ga watan Afrilun nan sojojin Mali suka sanar da samun nasarar kashe 'yan ta'adda 203 a Mora da ke yankin tsakiyar ƙasar a wani sumame da suka kaddamar a ƙarshen watan Maris. To sai dai sanarwar sojin Malin ta biyo bayan rahotannin da aka yada a kafafen sada zumunta kan kisan gillar da aka yi a yankin, inda ƙungiyar Human Rights Watch ta yi zargin cewa sojojin ƙasar Da sojin haya na ƙasashen ƙetare sun kashe fararen hula akalla 300 a tsakanin ranakun 27 zuwa 31 ga Maris. Jam'iyyar shugaban ƙasa Adama Barrow a ƙasar Gambia ta lashe kujeru 19 daga cikin 53 da ke majalisar dokokin ƙasar, abinda zai tilasta masa ƙulla ƙawance kafin jagorancin majalisar. Wannan sakamako ya nuna cewar jam'iyyar NPP ta shugaba, wato ta shugaban, takawar da jagorancin da jam'iyyar UDP ke da shi a majalisar da ta shuɗe. Kundin tsarin mulki dai ya baiwa shugaban ƙasar Gambia damar naɗa 'yan majalisu guda biyar, cikinsa har da shugaban majalisar dokoki, wanda ake sa ran ya zaɓa nan da kwanaki masu zuwa. An saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Yanzu za mu je ga shiri na gaba.
Masu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Muhallinka Rayuwarka. Shirin da yake lalubowa game da tattaunawa akan abin da ya shafi muhalli da kuma uwa uba harkar noma da yadda yanayin ɗan adam ke sauyawa. Shirin na yau ya leƙa kasuwar manja da ke Kalabar, jihar Cross River a yankin Niger Delta a tarayyar Najeriya. Kasancewar kwakwar manja na samuwa ne a ɓangaren noma, hakan ya sanya muka tattauna da wasu daga cikin 'yan kasuwar, suka kuma bayyana yadda manjan ke samuwa da kuma ƙalubalen da suke fuskanta, wakazalika da nasarorin da suke samu. Alhaji Ɗanlami Sale shine shugaban ƙungiyar masu hada-hadar manja a Kalaba, ya kuma bayyana irin yadda suke gudanar da kasuwancin manjan a wannan yanki.
Gashi na zo kuma na tarar da ana hada-hadar dai kasuwancin ɗin nan mai a nan, da kuma naga ana sauke irin a robobi wanda ake jarkuna da ake loda man din, da kuma wasu motoci na gani a faki da wasu. Ya kuke gudanar da wannan harkokin naku na kasuwanci? Man din ana kawo muku shine daga wani wuri, ko kuma a nan ne ƙauyuka kuke zuwa kuna siyo da shi, ku shigo da shi birni kafin ku samu ku fitar da shi zuwa sassan da kuke aika?
Alhamdulillahi, wayannan motoci da kake ganin su, wasu daga cikin su masu ɗauko mana mai ne daga cikin ƙauyuka zuwa cikin gari, wasu kuma daga cikinsu kamar manya-manyan tireloli da taya 12 masu ɗauka ne daga nan kudu zuwa arewacin Najeriya, garuruka da dama kamar su Potiskum, Kano, Gombe, Bauchi, Jos. Babu inda ba ma kai manja daga nan northern Najeriya. Jigawa har Nijar ma muna kai manja daga nan Najeriya.
Domin jin ta yadda manjan ke samuwa har ake hada-hadarsa har ila yau, Alhaji Ɗanlami Sale, shugaban na ƙungiyar, ya ci gaba da cewa.
So alhamdulillahi, muna da ƙauyuka da dama, har daga wajen ƙasar nan ma ana kawo mana kayayyaki. So ga da manya-manyan ƙananan hukumomi da muke samun mai, akwai su Akamkpa, Akpabuyo, Ikan, Oban, Ebiyayi, Uge, Ikom, duka muna shiga wannan ƙauyuka muna sayan kaya wadda ya shafi mai na ƙasa kenan. Sannan man kuma da ya shafi na waje, akan kawo mana shi daga ƙasar Kamaru, yana zuwa ta cikin Ikan, kuma yana zuwa mana ta wani cikin wani ɗan ƙaramin wuri da ake sauke kaya nan, ana ce masa Freya City. So akan kawo mana mai daga Kamaru time to time, kuma muna shiga ƙauyuka a kowane lokaci ne wannan namu na gida Najeriya, muna saya, muna hada-hada. Mukan saya daga nan mu tura shi arewa, kuma yawanci fatake daga arewacin Najeriya, kowane jiha daga arewacin Najeriya sukan zo su saya, su ɗora a mota, su tafi da shi arewa.
To sai dai sana'ar ta faɗaɗa zuwa sassa daban-daban na Najeriya, musamman arewacin ƙasar, inda fatake ke zuwa sarar manjan domin sayarwa a kasuwannin yankin nasu. Mun yi kacibis da Shamsuddin Sale Rishi daga Bauchi. Ya yi mana ƙarin bayani dangane da yadda take kasancewa a gare su.
Kowane a mataki, ko kuma mu ce a wani kira kake da shi zuwa ga, za mu ce, gwamnati domin ganin cewar irin a wannan matsalar din an samu an dan magance ta?
Eh, abin da zan iya roƙa shine gwamnati ta sa ido akan wani al'amari, domin muna neman gwamnati ta shiga cikin al'amarin nan a samu sassauci, saboda wani ma kawai haka kawai zai zo ya saka cikin point, ba kowa ba, ba a san ma waye ba, amma shi ma kuɗi yake karɓa. Da haka ina roƙon gwamnatin Najeriya da duk wasu masu haƙƙi akan wannan al'amari.